من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, musamman masoya shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi domin jin kai ga halitta baki ɗaya. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulallah sai domin jin kai ga halitta baki ɗaya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin jin kai na musamman, khasatan keɓe, babu rabon 'yan waje, ga muminai kurum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika manzo ya zo muku daga kawunanku, daga cikinku mutane aka ɗauko shi. Min anfusikum, daga kawunanku, daga cikinku aka ɗauko shi. Mutum ne, ba aljan ba, ba dabba ba, ba wani ƙaton tsuntsu ba, ba wani ƙwaro ƙato ba. A min anfusikum, daga cikinku mutane aka ɗauko shi, aka fito da shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai sa ku a cikin damuwa, duk abin da zai sa ku a cikin rashin jin daɗi, azizun alaihi, yana da girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Baya son ya ga wani abu na damuwa ya samu jama'arsa. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, kuma mai tsananin kwaɗayi ne a gare ku da samun alkhairi. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma khasatan keɓe, babu rabon yan waje. Bil mu'minina ra'ufun rahimun, ainihin wato mai tsabar jin ƙai, mai tsabar tausayawa, mai tsabar ainihin wato tausayi ga muminai musamman. Bil mu'minina ra'ufun rahimun. Sunan Allah ar-ra'ufu ya arawa shugaba shi, sunan Allah ar-rahimu ya arawa shugaba shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana rahmatullahi al-muhdatu, ana rahmatullahi al-muhdatu, ni ne rahmar Allah wacce ya muku kyauta da ita. Sallallahu alaihi wasallama. Mun karɓa, mun gode, mun karɓa, mun gode da wannan kyauta da aka yi mana taka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai jin kai ga halitta baki ɗaya, mai jin kai ga musulmi muminai keɓantattu. Allah ya ce ya halicci rahama yanki-yanki, kashi-kashi, ya halicce ta kashi 100 rahama. Ya ce na ɗauko kashi ɗaya daga cikin Kashi 100 ɗin nan, ƙwaya ɗaya tak Allah ya ce ya sako ta cikin halitta baki ɗaya, tun daga farkon duniya har izuwa ran da za a yi tashin alƙiyama. Ƙwaya ɗaya na rahama Allah ya saukar da ita a cikin halitta baki ɗaya. Ƙwaya ɗaya tak. Duk abin da ake na jin daɗi, duk abin da ake tsakanin mutum da mutum na jin daɗi, duk abin da ake tsakanin mutum da dabbobi na jin daɗi, duk abin da ake tsakanin mutum da tsuntsaye na jin daɗi, duk abin da ake tsakanin mutum da ƙwari na jin daɗi, duk abin da ake tsakanin mutum da bishiyoyi na jin daɗi, duk abin da ake tsakanin mutum da wasu ƙarafa na jin daɗi, duk abin da ake tsakanin mutum da wasu kayan sawa ko abin kwanciya ko abin hawa ko na jin daɗi, kaf a cikin ƙwaya ɗayan nan ce da rahamar Allah da ya saukar a ciki ake yin budin-budin. A cikinta ne ake yi. A cikinta uba yake jin ƙan ɗansa, a ciki uwa take jin ƙan ɗanta, a ciki miji yake jin ƙan matarsa, a cikin mace take jin ƙan mijinta, a ciki ainihin wato jika yake jin ƙan kakansa ko kakarsa, a ciki shugaba yake jin ƙan na ƙasa da shi wanda yake mulka, a ciki na sama yake jin ƙan na ƙasa, a ciki na ƙasa yake bin yayi wa na sama da shi hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, wannan katuwar wannan ni'imar ƙwaya ɗaya ɗin nan fa da aka saukar a cikin ta ne wata dabba in ta yi za ta taka ɗanta, in ta ji ɗanta ne sai ta ɗage. To a cikin wannan jin ƙan ne ƙwaya ɗaya, wannan rahamar ƙwaya ɗaya. Tsuntsuwa ƙatuwa, tsuntsuwa in ta ji za ta taka ɗan tsakonta, ɗan tsakonta za ta taka shi sai ta ɗage ƙafar saboda wannan jin ƙan ƙwaya ɗaya. Wannan jin ƙan ƙwaya ɗaya shine komai. A ciki aka samar da ruwa, a ciki aka samar da wuta ta dafa abinci, a ciki aka samar da abin shuka, a ciki aka samu abin ɗinki, a ciki aka samu komai da komai fa na jin ƙai da jin daɗi da morewa. To a cikin wannan ƙwaya ɗayan Allah subhanahu wa ta'ala yake jiyar da halitta daɗi baki ɗaya. Ya ce na bar ƙwaya 99 jin daɗin nan, to na bar ƙwaya 99 daga 100, wannan sai an je aljanna tukuna, sai aljanna, sai an haɗe aljanna, sannan wannan daɗin 99 Allah zai bazo shi a ciki ne. Duk abin da ake son a ji na daɗi to yana nan a cikin wannan 99. Allah subhanahu wata'ala a lokacin za a baje kolin daɗi, a lokacin za a baje kolin jin daɗi, a lokacin za a baje kolin alkhairai. Namiji da yake son ainihin wato iyali, to a lokacin ne yanzu duk abin da ya yi a rayuwa da shi da iyalinsa bai san daɗi ba sai an shiga aljanna tukuna. Mace duk abin da take jin daɗi da ita da mijinta to bata san daɗi ba sai an je aljanna tukuna. Ki bi Allah, ki bi Allah, ki bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A lokacin ne za a samu haƙiƙar jin daɗi. Da haƙiƙar jin daɗi a sai a lokacin ne za a same shi tukuna. Shi yasa a hadisi qudsi Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ne ya ce a'adattu li ibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Na tanadar wa bayina kayan daɗin aljanna abin da wani ido bai taba gani ba, wani kunne bai taba jinsa ba, kuma bai taba ɗarsuwa a zuciyar wani ɗan adam ba. Bai taɓa darsuwa a zuciyar ɗan adam ba. Duk gane-ganen ka na jin daɗi, duk jiye-jiyen ka na jin daɗi, duk karance-karancen ka na jin daɗi, to baka taɓa karanta, baka taɓa jin, baka taɓa gano, baka taɓa shaƙa, baka taɓa ainihin wato sansana abin da Allah ya tanadar wa bayinsa na gari. Da sharadi ba bayi na gari, ke ki tsaya ki bi Allah ya ta, ki tsaya ki bi Allah, ki ƙaunaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama. Kai ɗana, kai jikana, kai ƙoƙari ka bi Allah, kai ƙoƙari ka bi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a so shi. Abokina, a tsaya abu Allah, a tsaya abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a ƙaunace shi. ‘Yan uwa masoya masu kallo na, a tsaya a bi Allah, a bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a ƙaunace shi, to za a samu wannan alkhairin. Dan shi ya faɗa mana, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana nan tare da wanda yake so. Ana zai ce ba mu taɓa jin daɗi irin wannan ranar ba da manzo Allah ya faɗa wannan magana. Saboda haka ya ce, to ni dai ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina ƙaunar Sayyidi Abubakar, ina ƙaunar Sayyidi Umar da sauran sahabbai gaba ɗaya. Mu ma Anas muna ƙaunar su gaba ɗaya, kai ma muna ƙaunar ka, domin mutumin Madina ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce san mutanen Madina alama ce ta imani, kin mutanen Madina alama ce ta munafunci. To muna ƙaunar ka, muna ƙaunar sauran mutanen Madina gaba ɗaya, muna ƙaunar muhajirun gaba ɗaya, tare da girmamawa da mutuntawa da ta dace da su. Ƴaƴan uwa jama'ar musulmi, wannan rana muna ban kwana da watan Safar, muna maraba da wata na Rabi'ul Awwal, muna maraba da watan Rabi'ul Awwal wanda shehunmu Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yadda da shi, masoyin Allah, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ya koyawa miliyoyin miliyoyin mutane ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda yake da ita ya jaddada masa, ya sabunta masa, wanda bai iya ba an koya masa, an nuna masa, an koya wa manya, an koya wa yara, an koya wa maza, an koya wa mata, an koya wa malamai, an jaddada wa wasu malamai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya koyar da yadda ake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya koyar da hanyoyin da ake bi a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren yabo. Shi Ibrahim Yas, Allah ya ƙara yadda da shi da sauran iyayenmu da malamanmu baki ɗaya, duk inda suke da rayayyu da wanda sun rasu, Allah subhanahu wataala ya ƙara yadda da su. Shi Ibrahim ka'idarsa, da zaran irin wannan wata ya kawo kai, yana rera baitoci wanda matsala'in baitocin: hani'an li Ibrahim laha hilaluhu, hilalun badalin nazirina jamaluhu. Hani'an li Ibrahima, ya ce kai farin ciki ya tabbata ga Ibrahim, farin ciki ya tabbata ga Ibrahim, Ibrahim dan Abdullahi Inyas. Kaji ka duba duk girman ilimin nan na Shehu Ibrahim, duk yawan ilimin nan na Shehu Ibrahim, madacin Qur'ani, mai yawan karatun Qur'ani nazran da rana, mai yawan karatun Alqur'ani hifzan da daddare, mai yawan tafsirin Qur'ani, mai yawan ba da karatun fiqhu, mai yawan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mai yawan kyauta, mai yawan ziyarar ƴan uwa musulmi a ƙasashen duniya, mai yawan yaɗa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, gabas, yamma, kudu, arewa na duniya, ƙasashen Turai, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Afirka, babu inda Shehu Ibrahim Inyas bai kutsa ya je domin isar da ainihin kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya je jami'o'in duniya irin su Azhar, sun karɓe shi, sun girmama shi, sun yadda cewa wannan mutumin Sheikhul Islami ne. Ai ba a Kaula aka laƙaba ma Sheikhul Islamu ba, ba a Kano aka laƙaba ma Sheikhul Islamu ba, ba a Sudan aka laƙaba ma Sheikhul Islami ba, ba a garinsu aka laƙaba ma Sheikhul Islam ba, a Misra, birnin ilimi, birnin addini, birnin ilimi, wanda aka ce an rubuta a ƙofar shiga ƙasar cewa in za ka shiga ko garin in za ka shiga, misluka alf, irinka a nan garin akwai 1000.
In takamarka ilimi, in takamarka ainihin iya larabci, in takamarka sanin nahawu, in takamarka sanin sarfu, in takamarka sanin balaga, in takamarka sanin ainihin wato arudi, in takamarka sanin ainihin wato alqur'ani, in takamarka sanin tafsiri, in takamarka sanin hadisi, in takamarka sanin koma meye na ilimi. To aka ce wai mithluka alf, akwai misalin ka guda 1000 a cikin Masar. Birnin Misra akwai misalin ka iri 1000. Amma Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya kare da shi, ya shiga garin, ya shiga garin, ko dai kuma ba su yadda ainihin wato ga matsayinsa ainihin wato, amma akwai irinsa guda 1000 ba, to kuma sun yadda kuma meye dai, to su suka laƙaba masa Shehul Islam Alhaji Ibrahim Nyass. Su ne suka laƙaba masa wannan. Kuma ko ka yadda ko ka yadda, mai sauraro, ko ka bi ko ka bi, a Masar aka laƙaba masa kalmar Shehul Islam a wannan zamanin. Amma duk da wannan abun ba, shi a kan kansa a rubuce ni ban taɓa gani ba. A rubuce-rubucensa na wasiƙu, a littafansa, a waye da ya yi wa iyayenmu wasiƙu, duk mun gani, amma bai taɓa rubuta shi Shehul Islam Ibrahim Inyas ba, bai taɓa yi ba. In ya rubuta wasiƙa, in ya gama, cewa yake Ibrahim bin Abdullahi, Ibrahim bin Haji Abdullahi Inyas. Wannan mu abin da magani kenan. Ba wani wai da kansa ya ce wai ni shekh wani. Allah sarki, man kala ana ana falaysa huwa bi shay'in. Wanda ya ce ni ni ne kaza, to shi ba komai ba ne. To shi Ibrahim Inyas da watan nan ya kama yana hani Allah Ibrahim la hilaluhu hilalun badalin nazirin jamaluhu. Hani Allah Ibrahima, ya ce kai farin ciki ya tabbata ga Ibrahim Inyas, laha hilaluhu, ya ce jinjirin watan nan nasa na Rabiul Awwal laha ya walƙa. Kamar an tambaya wannan, ya ce hilalun badalin nazirina jamaluhu, ya ce hilalun jinjirin wata ne, badalin nazirina jamaluhu, wanda jamaluhu kansa ya bayyana lin nazirina, ga ainihin masu kallo. To kasan mu 'ya'yan Shehu Ibrahim ne na ruhi, eh, 'ya'yan Shehu Ibrahim ne na ruhi mu. Shi za muna fitakar mai koyi da shi a wasu abubuwa irin wannan. Shine nima na yi koyi da shi, na bi shi a irin wannan lokaci. Wannan wata zai bullo ko wannan wata ya bullo, na yi koyi da shi Ibrahim Inyas, da yake muna ɗan kwatanta rigima ta ainihin yin baitocin waƙa ta ɓangarori daban-daban. Shine nake cewa hani allana ya ma'ashara lahubbi innana atana hilalun ja'ana bi Muhammadi. Hani al Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu. Haka shehu ya faɗa. To ni ko ne koyi da shi, ina hilalul hani allana ya ma'asharal hubbi innana atana hilalun ja'ana bi Muhammadi. Nace hilalun ata bil Mustafa khair mursalin anara lana dunya bi khairin mumahadi. Ushariku kullan fi sururi bi amadin u'azzi alladhi bil aksi hawa Muhammadi. Nace hani'an likulli al'ashiqina jami'ihim, hani'an li'ushaqin nabiyyi Muhammadi. Nace hani'an li'ahbabin nabiyyi rasulina, hani'an lana fil madhi nahwa Muhammadi. Nace hani'an liqurra'il qur'ani kitabina, hani'an liqurra'il hadisi mumajjadi, hani'an liman fil qawli yaqfu nabiyana, hani'an liman yaqfu nabiyya Muhammadi. Nace hani'an litullabil madaris kullihim, hani'an Litujjarin tijarata Ahmadi. Hani'an liman ya'nul yatama jami'ihim. Hani'an lisaqil ma li hubbi Muhammadi. Hani'an liman yu'ti li hubbi nabiyyina. Hani'an liman yaksu li hubbi Muhammadi. Hani'an li khuddamil mawalid kullihim. Hani'an li hurrasil lidini Muhammadi. Hani'an li khayyadil malabis kullihim. Hani'an lahum, hani'an lahum fi khayti libsin mumajjadi. Hani'an liniswanin yaqumna li khidmatin wa tahyi'i ma yuhtaju fi hafli maulidi. Tace hani'an li kulli alamin wa qadatin yaquluna qawla al-mustafa abra maulidi. Wanda suka san baitocin, wannan ƙari ne ɗazu-ɗazun nan zan fito na ƙara so. Hani'an li kulli alamin wa qadatin yaquluna qawla al-mustafa abra maulidi. Hani'an liman yu'ti wa yuhdi hadiyatan wa yarhamu man ya'ti li hubbi Muhammadi. Hani'an limidhya'in tudhi'u madihahu lisami'iha laylan naharan wa marqadi. Hani'an lidukanin rakhisin libaihi liman yashtari shay'an li hubbi Muhammadi. Hani'an likulli sa'iqina limarkabin ila mawdi'in yud'a li hubbi Muhammadi. Usalli ala al-hadi wa alihi wa sahbihi wa man ja'a min bu'din wa qurbi Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Waɗannan su ne baitocin da na yi guda 19, ina koyi da shi Ibrahim Inyas a wajen maraba da shigowar jinjiran watan Rabi'ul Awwal, watan daɗi, watan alkhairi, watan ilimi, watan yaɗa ilimi, watan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan kyauta, watan ziyara, watan ainihin wato yaɗa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watan bayyana martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watan bayyana saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watan bayyana girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watan bayyana girman mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watan girmama Alqur'ani, watan bayyana girman Alqur'ani, watan yawan karatun Alqur'ani, watan yawan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watan yawan kyauta, watan yawan sadaka, watan yawan ainihin wato samun alkhairai kala-kala da yada alkhairai kala-kala, watan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watan da aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye shi, wai ranan nan ta Litinin, ya Rasulallah, wai azumin da ake a cikin ranar Litinin menene wannan ya Rasulallah? Shin me yake cikin wannan? Ya ce ranar Litinin kuke tambaya? Ai ranar Litinin yawmun fihi wulittu, yawmun fihi wulittu, wannan wunin na Litinin rannan aka haife ni, wa fihi unzila alayya, kuma a wannan ranar aka fara sauka mun da wahayi, a wannan rana Alkur'ani ya fara sauka. Saboda haka rana ce mai girma, rana ce mai daraja, shi yasa Annabi yake azumi a cikinta, kuma ya ce a yi azumi a cikinta. Saboda haka ku yi azumi a cikinta, ku yi kyauta a cikinta, ku yi sadaka a cikinta, ku karanta Alkur'ani a cikinta, ku yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ranar Litinin. Ya ku ƴaƴana da jikokina da sauran masoya, duk inda kuke, a yi abubuwa na alkhairai a cikin watan Rabi'ul Awwal. Dama ana yi, a ƙara. Litinin dama ana yi, a ƙara. A ƙara. Na sha faɗa, in dai cewa za a yi maka haihuwa, ka daɗe baka samu haihuwa ba, wata mace za a yi mata haihuwa, ta daɗe bata samu haihuwa ba, ta haihu. Wani mutum ya daɗe bai samu haihuwa ba, ya haihu. In baka yi masa murna ba, saboda yana ta farin ciki, yana ta murna, yana ta murna, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya kasa zama, ya kasa tsayuwa, ya bayar, ya yi kyauta, ya yi sadaka, saboda an yi masa haihuwa ɗansa da ba shi da tabbas a kansa.
Ko zai zama mutumin kirki, ko zai zama mutumin wofi, ko ya zai yi, ko ya zai yi, ko zai zama ɗan ƙwarai, ko zai zama kishiyar ɗan ƙwarai, ko zai zama ɗan gaske, ko ba zai zama ɗan gaske ba ainihin. Amma ana ta kyauta, ai ta ciyarwa, ai ta shayarwa, ya ɗinka kaya kala-kala, ya ɗinka riguna kala-kala, ya ɗinka abubuwa kala-kala, ya ba da abubuwa kala-kala saboda murnar samun haihuwar ɗansa da ba shi da tabbas. Allah gafarta malam, kuma wanda duk bai taya shi farin ciki ba, na kusa ne ko na nesa, maƙocinsa ne ko waye, yana jin haushinsa, yana ganinsa, ya san cewa ya gane matsayinsa yanzu a wajensa. Ya sani ya gane matsayinsa a wajensa. An yi masa haihuwar baka taya shi murna ba, bayan Allah ya raba shi da kasancewar yankakken baya, ya zama ɗan da zai gaje shi kuma, amma kowa ya taya shi murna, kai baka taya shi murna ba. A daga tawalan wannan ɗanka kenan da ba shi da tabbas. To mu muna taya murna ga juna ga samun ɗan da shi ya fi tabbas tabbas, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai kana cewa wai dan me ake yi? Ya rage naka, ya rage naka, ya rage naka. Ko ka yi ko kar ka yi, mu muna yi. Ko ka yadda da yin ko baka yadda da yin ba, mu muna yi. Kuma muna cewa a yi. Tun ina ciki ake yawon maulidi da ni, tun ina tsatso ake yawon maulidi da ni, har na tashi ake yi da ni a rungume, har na zama gani, na yi maulidi, na yi maulidi, na je maulidi, na je maulidi. Kuma da yardar Allah za mu ci gaba da zuwa maulidi. Mun je da 'ya'yanmu, mun je da jikokinmu, mun je da ɗalibanmu, mun tafi a sama a ƙasa. Mun je Maka ma mun yi maulidi. Maka mun je mun yi maulidi a gidan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Hassani Al-Maliki. Alaka tawala, na je na yi maulidi, ya bar littafin maulidi. Saboda haka ka yi haƙuri, alaka tawala, ka sa zuciyarka a sanyi, kar ta fashe a banza. Wallahi kar ta fashe a banza, domin ƙinka da maulidi kullum ma ƙara toho yake. Shi wannan ƙin naka kamar ma taki ne na maulidin. Da ka kwantar da hankalinka ma ka yaba kanka ruwa, wallahi kai ma ka shiga cikin masu so a cigaba da tafiya kurin. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wataala da wannan. To da yake na karanta ne da Larabci, kuma irin yadda in manya za su karanta Larabci, za su baitoci suke karantawa, haka na karanta. Hani al Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu. Na yi koyi da shi Ibrahim, na ce hani allana ya ma'ashar lahubbi innana atana hilalun ja'ana bi Muhammadi, hilalun ata bil Mustafa khairi mursalin, anara lana dunya bi khairi mumahadi, ushariku kullan fi sururi bi Ahmadin wa azil ladhi bil aksi nahwa Muhammadi. To amma a irin al'adar mu ta Hausa, in za a biya yara 'yan makaranta, ba da irin wannan yayi ake yi ba, rerawa ake irin yadda muke rera waƙoƙi. Saboda haka zan rera, mai yiwuwa wasu 'yan makarantun Islamiyya su ɗauka su ce za su rera wa ɗalibansu su haddace. Shine sai a ce: hani Allah na ya ma'ashara lahubbi innana atana hilalun ja'ana bi Muhammadi, hilalun ata bil Mustafa khairi mursalin, anara lana dunya bi khairin mumahadi, ushariku kullan fi sururi bi Ahmadin, أعز الذي بالعكس نحو محمد. هنيئا لكل العاشقين جميعهم، هنيئا لعشاق النبي محمد، هنيئا لأحباب النبي رسولنا، هنيئا لنا في المدح نحو محمد، هنيئا لقراء القرآن كتابنا، هنيئا لقراء الحديث الممجد، هنيئا لمن في القول يقفو نبينا، هنيئا لمن يقفو نبي محمد، هنيئا لطلاب المدارس كلهم، هنيئا لتجار تجارة أحمد، هنيئا لمن يهن اليتامى جميعهم، هنيئا لمن يهن اليتامى جميعهم، هنيئا لساقي الماء لحب محمد.
هنيئا لمن يعطي لحب نبينا، هنيئا لمن يكسو لحب محمد، هنيئا لخدام الموالد كلهم، هنيئا لحراس لدين محمد، هنيئا لحراس لدين محمد، هنيئا لخياط الملابس كلهم، هنيئا لهم في خيط لبس ممجد، هنيئا لنسوان يقمن لخدمة، هنيئا لنسوان يقمن لخدمة وتهيئ ما يحتاج في حفل مولد، هنيئا لكل العالمين وقادة يقولون قول المصطفى عبر مولدي، هنيئا لمن يعطي ويهدي هدية ويرحم من يأتي لحب محمد، هنيئا لمذياع تذيع مديحه لسامعها ليلا نهارا ومرقدي، هنيئا لدكان رخيص لبيعه لمن يشتري شيئا لحب محمد، هنيئا لكل السائقين لمركب إلى موضع يدعى لحب محمد. أصلي على الهادي وآل وصحبه ومن جاء من بعد وقرب محمد. Wannan su ne baitoci guda 19 da na yi domin maraba da shigowar jinjiran watan Rabi'ul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikinsa, a zance wanda da yawa malamai suka tafi ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Wasu sun faɗi sama da haka, wasu sun faɗi ƙasa da haka. To mu dai muna tare da malamanmu da suka ɗauki 12 ga watan Rabi'ul Awwal, rannan aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ranar Litinin. Kuma ba ku sani ba, ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira tana 11, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa kuma koma zuwa Allah, a ranan ya rasu. Amma abin da ya sa malamai suka ce mu mun ɗauki ɓangaren farin ciki da samuwarsa, ɓangaren rashinsa haƙuri aka ce mu muna ta haƙuri. Wani malami ne, Allah ya ji kansa ya masa rangwame, ya ce wai shi yana ganin maimakon farin ciki da cewa wayar nan aka haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ta farin ciki, ai nan kuma ya rasu, ai kamata a yi baƙin ciki don ba a taɓa yin rashi irin rashin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har ya rubuce rubuce a kai, Imam Suyuti da ya gan shi ya ce a'a, Allah ya maka rangwame malam, Allah ya maka rangwame, yadda ka faɗa haka yake. Ranar 12 aka haife shi, kuma ranar 12 ya rasu. Ranar Litinin aka haife shi, kuma ranar Litinin ya rasu. Ranar watan Rabiul Awwal aka haife shi, kuma watan Rabiul Awwal ya rasu. Amma abin da yasa ba za mu ta bakin ciki a wannan ranar ba, ba za mu ta bakin ciki a wannan ranar ba, saboda ayoyi na Alkur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umarnin sauran magabata cewa aka idan bala'i ya same ka, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Kuma babu musifa, babu shakka ta rashi da aka yi irin musifar rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A to ai kuma cewa aka yi ainihin wato cewa wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai musu bishara masu haƙuri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin. Cewa kai wa masu haƙuri bishara da samun gwaggwaban lada. An faɗi ladan sallah, an faɗi ladan karatu alƙur'ani, an faɗi ladan sadaka, an faɗi ladan ziyara, an faɗi ladan aure, an faɗi ladan samun ɗa, an faɗi ladan ainihin wato shayarwa, an faɗi ladan ciyarwa, an faɗi ladan duk abubuwa kala kala, ƙiyamun laili da duk an faɗi ladan su, amma ba a faɗi ladan haƙuri ba. Wa Bashir sabirin, wa Bashir sabirin, ba a faɗi ladan haƙuri ba. Kullum cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisab.
Turawa ake kurum. Waɗanda aka ɗoro musu bala'i suka yi haƙuri, to turo masa ladan ake yi. To da haƙuri, da haƙurin da aka yi, babu musifa irin ta rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in kai haƙuri baka nuna muguwar damuwa ta ainihin kuka da waye da waye irin yadda wasu ke yi ba, a'a, ka danne, kai haƙuri da rashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. To ina kyautar ladan da za a tura ma ya fi ladan kowace irin musifa da ta same ka. Saboda haka mu ɓangaren haƙurin muka ɗauka, inji Imamu Suyuti. Eh, ɓangaren haƙurin muka ɗauka, saboda haka ainihin muka ajiye shi gefe guda, sai muka ɗauki kuma ɓangaren bayyana farin ciki, cewa da zaran ka samu alkhairi bayyana farin ciki. Idza ataka Allahu malan falyura atharu ni'matillahi alayk. In Allah ya baka dukiya, in Allah ya baka wata ni'ima, to a ga gurbin wannan ni'imar a kanka. To Allah ya mana rahama, Allah ya mana ni'ima da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma kai kake son mu je mu ta kuka, mu ta ihu, mu ta murtsike ido? A idan mu a wartsake, mun danne, mun danne, mun hakura, muna sa ran Allah zai ba mu lada gwaggwaba, saboda wanda aka rasa din gwaggwabi ne, wanda aka rasa din babba ne, wanda aka rasa din mai daraja ne. Babu wani abu mai girma a wajen Allah irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka to haƙuri akan rashin sa, ni ina kiran to Allah zai ba da lada babba ma fiye da kowanne. Saboda mu nan muka ɗauka mun yi haƙuri, nan kuma za mu ta nuna farin ciki da samuwarsa, saboda ya zo mana da jin kai, ya zo mana da rahama, ya zo mana da alkhairai masu tarin yawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine ainihin abin da muke kai, kuma muna fatan Allah ya karɓi rayuwar mu a kai yadda ya karɓi mahaifan mu a kai, kuma Allah ya yi wa malamai jagora a wuraren maulidi. Da Allah, duk abin da zaka je ka faɗa na saƙo a wajen maulidi, dan Allah mala tantance shi, tantance ayar, tantance hadisin, tantance kissar, tantance ainihin abin da zaka faɗa ɗin, saboda wasu kake gayawa za su ji. In ka faɗi barna, to za su ɗauki barnar, kaga ba daidai ba ne. Ina yi wa kaina wasiya, ina yi wa sauran malamai wasiya masu jawabai a guraren maulidi, to Allah a tantance, a tantance. Haka ina yi wa ‘'ya'yana masu yabo, masu yabo, ina yi musu ainihin nasiha su ma su tantance abin da za su faɗa na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a rubuce ne wanda ake cewa kirari, ko a waƙe wanda ake cewa baitoci masu yabo. Ala ai halin koma wanne za ka yi, to ka tabbatar ka tantance kalmomin da za ka faɗa. Wannan ita ce nasihar mu muna raye, ita ce kuma nasihar mu ga ta nan ko mun mutu, ita za a ta nunawa, a ta faɗa, ba mu ƙyale ba, mun yi bayani, mun yi bayani, mun yi bayani. To Allah ya kawo zamani wanda gashi nan in kai za a ajiye ma, kana nan a gani, baka nan ma za a gani. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya raya mu akan wannan aiki, ya sa ƴaƴanmu ma da jikokinmu sun biyo, Allah ya raya su, ya karɓe su, su ma su haifar da wasu akan wannan aikin, dan alfarmar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wata saboda abin da na faɗa da larabci ne, musamman baitocin nan, mai yiwuwa na ɗan yi amfani da ɗan munta domin na fassara abin da baitocin suke nufi, don a ji ‘ya'yana da jikokina da ɗalibai na ‘yan ƙanana su ji me na faɗa a cikin wannan baitocin. Na farko dai na ce muku na yi koyi ne da shehunmu Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, wanda Allah ya ƙara yarda da shi, da yake cewa hani Allah Ibrahima, farin ciki ya tabbata, murna ta tabbata, li Ibrahima, ga Ibrahim ɗan Alhaji Abdullahi Inyas, laha hilaluhu, wanda jinjirin watan nan nasa laha ya walƙa, laha ya walƙa, shine abin da baitinsa yake nufi. Hilalun bada linnazirina jamaluhu, hilalun jinjirin wata ne wanda jamaluhu kansa bada ya bayyana linnazirina ga masu kallon jinjirin watan. Da sauran baitocin, wannan dai shine mabuɗin abin da shi Ibrahim ya faɗa. Nace kuma ni ma nayi koyi da shi, eh, nayi koyi da shi, nayi koyi da shi ne kuma na cewa hani'an lana ya ma'ashar al-hubbi innana atana hilalun ja'ana bi Muhammadi.
Ni na haɗa ne da ni da kai mai sauraro in ka ji daɗin abin da ake yi, da ni da ke mai sauraro in kin ji daɗin shigowa watan Rabi'ul Awwal, da ni da ku masu kallo da sauraro in kun ji daɗin shigowar watan Rabi'ul Awwal, to baitocin hadda ni hadda ku a ciki. Hani Allah na farin ciki ya tabbata a gare mu, murna ta tabbata a gare mu, ya ma'ashar hubbi, ya jama'ar masu ƙauna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innana, cewa mu, ni da kai da ku, atana hilalun, wani jinjirin wata ya zo mana, watan Rabiul Awwal. Za annabi Muhammadi, ya zo mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Nace hilalun, jinjirin wata ne, atabil Mustafa, wanda ya zo da abin zaɓi, khairi mursalin, shine mafificin abin aikowa, a nara lana duniya, wanda zuwansa ya haskaka mana duniya gaba ɗaya, haske na zahiri da na baɗini. Da khairin mumahadi, ya haskaka duniyan nan ne da khairin, da wani irin alkhairi mumahadi, abin shimfiɗawa a duk duniya. Ko ka sani ko baka sani ba, ko kin sani ko baki sani ba, ko kin gano ko baki gano ba, ko kun gano ko ba gano ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da wani irin alkhairi mumahadi, abin shimfiɗawa, kowa yana ciki kuma, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, yana cikin wannan alkhairin da manzon Allah ya shimfiɗa. Nace ushariku kullan, ina tarayya ga kowa da kowa, fi sururi bi Ahmad, a cikin yin farin ciki da Annabi Ahmad, samuwar Annabi Ahmad. U'azzil ladhi bil aksi nahwa Muhammadi, ina yin ta'aziyya ga wanda shi in wannan watan ya zo ba farin ciki yake da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, shi bakin ciki yake, to ina yi masa ta'aziyya, ina masa ta'aziyya. Waɗanda su da wannan watan ya zo za su ce to watan kaza ya zo, su ɗauko kalmomi marasa kyau su faɗa, to ina musu ta'aziyya, ina musu ta'aziyya. Ba farin ciki nake musu da wannan ta'aziyya nake musu da wannan abin da suka faɗa, ina musu ta'aziyya. U'azzil ladhi bil aksi nahwa Muhammadi, ina yi wa waɗanda ainihin su in watan Rabiul Awwal ya zo ba farin ciki suke ba, ina yi musu ta'aziyya. Hani'an, na ce farin ciki ya tabbata li kulli al'ashiqina jami'ihim, ga gaba ɗayan masu begen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hani'an lahum, farin ciki ya tabbata a gare su. Hani'an li ushaqin nabi Muhammadin, farin ciki ya tabbata ga masu yawan begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Nace hani'an li ahbabin nabi rasulina, farin ciki ya tabbata ga masoyan annabinmu, manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hani'an lana, farin ciki ya tabbata a gare mu, fil madhi, a cikin yin yabo na hawa Muhammadi, katarnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Nace hani'an liqurra'il qur'ani kitabina, hani'an, farin ciki ya tabbata, liqurra'il qur'ani, ga makaranta alqur'ani mai girma. Eh, karka damu, ana karanta a haka. Eh, karka kana gaddin ka, karka ce mun wai me qur'ani kuma. Je ka koma ka je ka gani, ai sun faɗa haka. Je ka sha ɗibiya, mu a wannan layin muke ba yanzu. Eh, amma dai hani'an, farin ciki ya tabbata, liqurra'il qur'ani, ga makaranta alqur'ani kitabina, in baka san shi ba, shine littafin mu. Hani'an liqurra'il hadisil mumajjadi, farin ciki ya tabbata ga makaranta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin girmamawa. Nace hani'an liman fil qawli yaqfuna biyana, farin ciki ya tabbata ga wanda yaqfuna biyana, yake bibiyar annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fil qawli, a cikin zantukansa. Ni ce hani'an, farin ciki ya tabbata, liman yaqfu nabiyya Muhammadi, ga wanda yake bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sau da kafa a cikin aiki, to farin ciki ya tabbata a gare shi. Ba shine sai Ibrahim ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shi ina bin Annabi Muhammad sau da kafa, shine ma'anar wannan baitin. Yau wata masaktu bi azyalin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To haka hani aliman ya kafu nabiyya Muhammadi. Nace hani'an liqallabil madaris kullihim, farin ciki ya tabbata, murna ta tabbata, liqallabil madarisi, ga ɗaliban makarantu gaba ɗaya.
Makarantun gwamnati da suke maulidi, farin ciki a gare su. Ina ta'aziyya ga waɗanda ba sa barin a yi maulidi a makarantunsu na gwamnati, firamare ko sakandare. Ina musu ta'aziyya, ina musu ta'aziyya, ina musu ta'aziyya. Manyan makarantu irin su Legal da sauransu da sauransu, Sa'adatu Rimi ta zama jami'a. Da muna zuwa muna maulidi, ban sani ba ni yanzu ko ana yi ko ba a yi. To dai farin ciki ga makarantun da ake maulidi. Ta'aziyya ga waɗanda ba sa yi. Ta'aziyya ga waɗanda ba sa yi. Hani'an li tullabil madaris kullihim, farin ciki ya tabbata, murna ta tabbata ga ɗaliban makarantu gaba ɗaya. Hani'an li tujjarin tijarata Ahmadi, farin ciki ya tabbata ga 'yan kasuwa wanda suke kasuwanci irin kasuwancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farin ciki da murna ya tabbata a gare su. Hani'an liman yahanul yatama jami'ihim, farin ciki murna ta tabbata liman yahanul yatama, ga wanda yake tausayawa marayu, musamman a cikin watan Rabiul Awwal. Dama yana yi, amma in watan Rabiul Awwal ya zo yana lillanka tausayinsa ga marayu. To farin ciki tabbata a gare shi ko ga gare su gaba ɗaya. Hani'an lisaqil ma, farin ciki tabbata ga mai shayar da ruwa. Lisaqil ma'i ne saboda larurar waƙa an yadda a shafi alhamzar. In ka iya aruzi ka je ka duba, ni ba dai iya aruzi ne wannan, ina zuba waƙan ne. In ka auna ta auni shikenan, in ma ka auna ba ta auni wani dai wallahi na yi da sunan waƙa na yi yawwa, kuma yabon Annabi ne. In kai ba karɓa ba, Annabi zai karɓa in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya karɓa mana. Hani al-lisaqil ma, farin ciki ya tabbata ga mai shayar da ruwa li hubbi Muhammadi, saboda ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana farin ciki ga masu gidajen fiye wata da masu suwan wata da sauransu da sauransu. Ina taya su murna in wannan watan ya zo, saboda cinikin da kuke yi da yawa, to kuma ku riƙa ɗan ɗiba kuna kaiwa guran da ake maulidi don ƙara neman albarkar kamfanoninku. Allah ya ba mu kuɗi mu ma mu yi kamfanin fiye wata ɗin. Ina nan ina niyyar yin san Allah ya da a wajara table fiye wata. In Allah ya da yana nan zuwa. A wajen table pure water, in Allah ya da zan yi wannan kamfanin na ruwa ni ma. A'a, alaga tawala. Hani'an liman yu'ti li hubbi nabiyina, nace farin ciki murna ta tabbata liman yu'ti, ga wanda yake yin kyauta, yake bayarwa, li hubbi nabiyina, saboda ƙaunar annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hani'an, farin ciki ya tabbata liman ya kasu, ga wanda yake tufatar da mutane kaya, li hubbi Muhammadi, saboda ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu bayin Allah su a irin wannan lokacin da ya zo, shugabanni ne ma, irin wannan lokacin da ya zo a kaya yake bayarwa na yankan shakku, riguna na kasaita, riguna na alfarma yake baiwa ainihin wato malamai, yake baiwa limamai, yake baiwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama riguna hamshakai. Muna fatan Allah ya kiyaye shi, Allah ya ɗaukaka daraja, Allah ya kiyaye dukkan matsala, Allah ya kiyaye dukkan abin ƙi, ya kyauta baya, ya jika magabata. Allah ya ƙara buɗawa, ai ta yi, mu ma Allah ya ba mu dama mu yi. Muna yi, mu ƙara, mu ƙara, mu ƙara. Hani'an li khuddamil mawalid kullihim, nace farin ciki ya tabbata ga masu hidimar maulidi gaba ɗayan su, gaba ɗayan masu hidimar maulidi, masu ɗaura kaya, masu ɗauko kujeru, masu share waje, masu sa fulafulai, masu sa ƙwayaye, masu sa wayarin, masu gyara shimfiɗu, masu dafa abinci, kowa da kowa, khuddam, masu hidimar maulidi, hani Allahum, farin ciki ya tabbata a gare su, murna ta tabbata a gare su gaba ɗayansu. Hani'an, farin ciki ya tabbata lihor rasin, ga masu gadi, lidini Muhammadi, ga addinin Annabi Muhammad sallallahu. Akwai wanda in ana maulidi su suna zuwa su tsare kar a yi abin da ba daidai ba. Akwai waɗanda suna nan a loko loko, titi titi, masu kaiwa da kawowa na maulidi, ainihin 'yan sanda ne, sojoji ne, an gane ko 'yan bijilanti ne, an gane ko 'yan kalakato ne. Su suna nan da maulidi ya kama, su ma mitin suke yi don su ba da tsaro, cikakken tsaro ga tituna da lunguna, domin masu zirga-zirgar maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su ma hani allahum, 'yan sanda hani allahum, Sojoji, hani Allahum, farin ciki tafi da gare su. Yan bijilanti, hani Allahum. Yan civil defense, hani Allahum. Yan hizba, hani Allahum. Yan katu da gora, hani Allahum. Yan sa kai, hani Allahum. Yan karota ma, hani Allahum. Inda sun ba da tsaro saboda kare masu yawon maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nace hani'an, farin ciki ya tabbata, murna ta tabbata, li khuyya'il malabisi, ga masu ɗinka tufofi na maza da na mata da na yara da na manya domin yin kayan da za a sa a ranar maulidi. To hani Allahum teloli, hani Allahum teloli. Eh, can kar a manta na faɗi tujar gaba ɗaya, ‘yan kasuwa. Hani Allah khuyyatul malabis kullihim, farin ciki murna ta tabbata ga masu ɗinka kaya gaba ɗayansu. Hani Allahum, farin ciki ya tabbata a gare su, murna ta tabbata a gare su, fi khaidin lubusin mumajjadi, a cikin ɗinka kaya abin girmamawa. Kayan maulidi abin girmamawa ne. Hani alli niswanin ya kumna li khidmatin, nace farin ciki ya tabbata ga mateku mata, ya kumna waɗanda suke tsayawa tsayin daka, li khidmati, ga ainihin hidima, li khidmatin, domin hidima ta maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sune dafa dafi, su ne soye soye, su ne ainihin yin kunu, yin zoɓo, yin lemo, yin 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 yin, an gane ko, da damawa, duk masu hidiman nan dai, ya kuma li khidmatin, matan da suke tsayawa da hidima, an gane ko, ga maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin ciki tabbata gare su, murna tabbata gare su. Wata yi ima yotaji fi hafli maulidi, da tanadar abin da ake bukatuwa a taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan matan duk gaba ɗaya, farin ciki ya tabbata a gare ku, ina ta ku murna, ina ta ku murna. Nace hani'an, hani'an li kulli alamin wa qadatin, farin ciki ya tabbata li kulli alamina, li kulli alamina, farin ciki ya tabbata ga dukkan malamai, an gane ko, wa qadatin, farin ciki ya tabbata ga dukkan jagorori, yaquluna qaulal Mustafa, wanda suke faɗar zancen abin zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abra maulidi, ta kan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna isar da zago. Dama kullun a sorayensu suna koyarwa, kullun a sorayensu suna faɗa, kullun a masallatansu suna faɗa, kullun a duk inda suke suna faɗa, suna faɗa, suna faɗa. Amma idan maulidi ya zo, to ana lillinka faɗar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To farin ciki ga waɗannan malaman. Hani al kulli alamin wa qadatin yaquluna qawlal Mustafa abra maulidi. Yawwa, nace hani'an liman yu'di, farin ciki ya tabbata ga wanda yake yin kyauta, yake bayarwa, wa yuhdi hadiyatan, farin ciki ya tabbata ga wanda yake ba da hadiya, wa yarhamu man ya'ti, farin ciki ya tabbata ga wanda yake farantawa wanda ya zo wajensa, li hubbi Muhammadi, dan ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nace hani'an limidhiya'in tuzi'u madihahu, farin ciki ya tabbata, hani'an, farin ciki ya tabbata, murna ta tabbata, limidhiya'in, ga kowane gidan rediyo ne, kowane gidan rediyo ne. Hani'an limidhiya'in, farin ciki ya tabbata ga kowane gidan rediyo ne, tuzi'u madihahu, wanda take yada ainihin yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Musamman ina keɓance gidajen rediyo guda biyu ko uku, ranar maulidi muna jin duk suna ta yaɗa ainihin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu manta da Express Radio ba, na mai gida Alhaji Ali Baba Kusa. Yana daga wanda ya fara wannan sunnar a jona maulidi daga gidan Shehu Tijjani Dan Usmanu kai tsaye, awoyin nan da yawa kullum ba wata magana, a jona a tai. To ina taya su murna da irin wannan, ina taya wanda ya ma koma ba kama sunansa ba, ina taya Jalla Rediyo, shi ma na jagora Ali Sa'idu Dattijo Adhama, duk suna jona maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ana yi kai tsaye, da sauran ma kowane rediyo ne kuma in yana yi, to muna taya shi murna, muna taya su murna. Shine hani'an limidhiya'in, farin ciki da murna ta tabbata ga midhiya'in rediyo, tuzi'u madihahu, wanda take yada Yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake yi, lisami'aha, suna yaɗa wannan yaban ne ga mai jin su, lailan, da daddare, naharan, da rana, an gane ko, wa markadi, da lokacin makwanciya, lokacin bacci, duk suna yaɗawa ne. Shi yasa anan ma nake kira ga ainihin wato mai girma gwamnan jihar Kano. Na san dai harka ce ta tsaro, wani abun ba mu sani ba, amma dai muna neman alfarmar ku a wajen mulki a sassautawa masu zuwa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a daidai da sahu, saboda ainihin su samu damar zuwa kaiwa da kawowa. A can wajen maulidin ake ta yin addu'o'i na ƙara samun ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da jiha da zaman lafiya da saita samari da saita iyaye da saita masu kuɗi da saita ainihin wato ‘'ya'ya da jikoki da saita su kansu malaman. Don ka zo ka je za ka yi wa'azi a wajen, kana zaune sai wani malami ya zo sai ya faɗo wata magana da kai ma ya saita ka, kai ma ya saita ka. To dan baka je wajen baka ba za ka ji ba. Saboda kuma ba kowa ne yake da mota ba, ba kowa ne yake da babur ba, ba kowa ne yake da keke ba. Shi wannan adai da sahun da shi ake amfani wajen ainihin sadarwa. Mun san akwai abin da yasa aka hana harka ta harkar tsaro, amma sassauci daɗi ne da shi. In an sassauta, Allah zai sassauta mana gaba ɗaya ya kawo mana tsaron. Saboda haka hani'an li kulli sa'iqina li markabin, farin ciki ya tafi daga dukkan masu tuka ababen hawa, ila mawdi'in, zuwa wuri yud'a.